Bari in baki kaɗan daga cikin labarin rayuwata, ɗan kaɗan zan gaya miki saboda akwai abin da nake so ki gane a ciki. Wata rana shekarar 2022, akwai waƙoƙi huɗu da za mu ɗauka a nan Jos. So akwai wata ƙawata da za mu yi aikin da su. Ni lokacin ina gida Abuja, su ma sun shigo Abuja. To sai aka gobe za mu taho Jos, sai na ce to bari in bar gida in je in same su inda suke, in na kwana da sassafe sai mu kama hanya mu taho. Na sallami su mama, na ɗauki jaka, na je na ɗauki drop ɗin mota muka tafi. Na ba mai motan wannan waya na ta mishi full kwatance. Wallahi muna sauka daidai inda suke, kawai sai na ji an ce, "Zee Sambisa, you are under arrest." Kar ku ce na fito daga motar, motar na faka kafin kira ta in gaya mata ga mu a gurin ma ta zo. Aka ce wa under arrest. Me na yi ban sani ba. Kafin in fito sun ɗauki jakana a boot ɗin taxi ɗin, sun jefa a Hilux ɗin da suka zo da shi. Sun zo da Hilux biyu da Range Rover guda ɗaya. Baƙaƙen kaya ne gaba ɗaya a jikinsu. In zan yi kwatance sai dai in ce masu baƙaƙen kaya ne, kuma sun riƙe wata bindiga tana da faɗin baki mai o haka nake cewa. Sai mutane suka ce min DSS ne. A'a, muna tafiya sai ce min, "Ina ƙawarki?" Sai na ce tana nan a daidai inda kuka ɗauko ni. Sai ce to ba damuwa, wani tambayoyi zaki ansa mana muka je office insha Allahu. Kina gama ko 5 ko 30 minutes zaki ba za mu dawo da ke. Sai na ce to ba damuwa. Muka tafi tiryan tiryan muka je office ɗin su. Dan ni ban san mata ina suka shiga da ni ba. Na zauna, ina zaune can sai ga ogan ya zo. Yana zuwa sai ya shigo. Zee Sambisa, na ce ranka ya daɗe, ya gajiya? Ya ce lafiya. Ki kwantar da hankalinki da Allah, wani abu ne nake son in tambaye ki, kuma in baki wahalar da mu ba gaba ɗayan mu ba za mu wahala ba. Sai na ce ranka ya daɗe, me ya faru? Sai ya ƙara ce min kwantar da hankalinki. Waƙan da kika yi ɗin nan, waye ya sa kike yi wa wannan mutumin waƙa? Wani wai shi Alhaji Rufa'i a Katsina, waye ya sa kike mishi wannan waƙan? Sai na ce waƙa kuma? To tunda na ji ya ce waƙa sai na samu relief, don na san cewa tunda ba case ba ne na sata ko kisa aka yi linking ɗina a ciki, alhamdulillah, tunda waƙa ce komai zai zo daidai. Na rantse wa mutumin nan da tsarkin mulkin Allah ban san da waƙoƙin, ban ma san wani waƙa ba ne. Na ce ma kunna man mu ji. A'a, to ai shi wanda aka yi, na ce zagin shi ta yi, zagin shi aka yi? Ce ba zagin shi aka yi ba. Na ce to me yayi zafi? An yi masa waƙa baya so sai ya sa ta goge. Na ce ranka ya daɗe, jaruma ce ni kuma sabuwa. So yanzu kowa zai iya bakin ƙoƙarin shi don ya nemi abinci, misali da sunana, tunda yawanci haka abin yake faruwa. A that moment 2022 sai ce ma a'a ke kika yi. Na ce ina tabbaci, mu ji waƙan. Sai ya ɗauko wata waƙa kamar na siyasa sai ya kunna min. Da fatan kina saurara na saboda ina so a kawo daidai inda nake so ki fahimci me nake so ki fahimta. Sai ya ce ga waƙan nan da ya kunna min, sai na ji waƙan ɗan baiti ɗaya ne ta yi, babu ma sunan mutumin ko sunanta. Sai ya ce ranka ya daɗe, to ai ina jin waƙan ne dariya. Na ce ni ban ma taɓa jin wannan waƙan a gidan duniya, wallahi ban taɓa ji ba. Sai ya ce min ai ke kika yi. Na ce wallahi ban san waƙan ba. Sai ya fita ya dawo ya ce wanda aka yi waƙan nan ya ce ki ba da in 500,000 aka baki zai baki miliyan 1, in miliyan 1 aka baki zai baki miliyan 2. Kai in taƙaice muku har miliyan 5 suka kai. Ni kuma na kafe akan ban ma san da waƙa, wallahi tallahi ban san waƙan ba. Na ce ranka ya daɗe, ni waƙoƙin da nake hawa liya liya ne yake ma. So ni ban taɓa yin wani audio waƙa in je in kai ma wani ba. Yaushe ma na fara harkan? Kwanan nan ne fa na fara, Allah ya taimake mu aka sani. So ba ni ba ne. Amma in kana tantama bari in buɗe maka wayata ka duba idan akwai numban wanda aka yi wa waƙan a ciki, duk abin da za ku man kuma. Sannan na baka dama daga WhatsApp har zuwa Instagram, lokacin Instagram ke reigning, da kuma gallery na duk ka shiga ka duba idan akwai wani makamancin waƙa irin wannan. Wallahi duk abin da kuka ga dama kuma, saboda ni ina da gaskiya na. Ina buɗe musu password ɗin wayana, ya gama burgan shi kamar za su buge ni, sai ya zo ya har irin tsorata ɗin nan zai mare ni. Ni kuma na kafe saboda ban yi ba. Sai suka ce to in tashi mu tafi. Na tashi na biyo su. Muna zuwa mararraban wani waje a nan Abuja, sai suka tara mai taxi. Sai ce ma ɗayan yaron shi ku sauka ku sa mata kayanta a taxi ɗin nan ta tafi. Sai na ce ranka ya tafi, ranka ya daɗe, in tafi ina? Ina ni na sani inda ma fa muka zo kwatance aka min. Sai ya ce min to bari ya je wa mai motan kwatance. Ya gama mai motan kwatance inda zai ajiye mai motan ya ce to sai na ce ranka ya daɗe, wayoyi na. Sai ya ce ba za mu baki wayoyinki yau ba, sai gobe in mun yi bincike a kai.
Kafin in yi wata wata sun ja mota sun tafi DSS ne. Na dawo, mai taxi ya kawo da take, ina shiga na fashe da kuka, na ce na shiga uku, wasu sun ɗauke ni a daidai bakin wajen nan sun karɓi min waya. Sai ta tsorata ni, ko in ce ta gaya min abin da yake iya yiwuwa. Sai take ce min ai Abuja ne nan Zainab, wallahi wa'innan ba jami'an tsaro ba. Na ce ke da manyan bindigogi suka zo? Ta ce min barayi ne ita a yanda ta ba da kenan. Ta ce yanzu ba abin da ba a yi a Abuja, za su iya zuwa don kama ki su yi waye waye da sauran ki. Saboda waya ta lokacin sabuwa na siye ta, lokacin tatin ta fito fes sabuwa dal, ina ga bana mantawa. Ni dai ina ga mutum uku na gani sun ɗaga ka ne wuce na huɗu ni ne. Sai na shiga damuwa, na ce yo waya ta waye da sauransu. Na dai ɗan kikkira mutane ta wayan ta wa'inda na san tana da numban su, mutane na gaggaya musu abin da ke faruwa. Sannan da safe sai suka kira mu ta wayanta. Wance ya gajiya? Ta ce lafiya. Ina Zainab Sambisa? Ta ce ga ta. Sai ta ce Zainab, kamar wanda suka karɓa. Sai na ce ban ina karɓa. Na ce ranka daidai, ina wuni? Ya ce lafiya. Muna nan muna kan bincike akan wayanki, nan da kwana 2 insha Allahu za mu kira ki ki karɓa. Sannan inda kuke wannan wajen karki sake ki bar gurin nan, karki sake ki bar gurin nan har sai mun gama bincike. Dan wallahi in kika motsa daga nan har ciki har kwatancen tsakiyan gidanmu sai da suka yi a Abuja, har nan za mu je mu kawo muki, saboda mun ga kin shigo Abuja, da mun so har ƙofar gidanku za mu zo mu kama ki. To a matsayin ki ne wacce aka sani, bai kamata a miki irin wannan kamu na cin mutunci ba. Shi sa muka saurari wayanki da zaki fito ki haɗu da ƙawarki ku yi tafiya, shine muka zo muka yi abin nan arresting ɗinki a gurin, so kar ki je ko ina. Na ce to ba damuwa. Na ɗauka kwana 2 ne, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu ba su kira mu ba. Kwana 2 kai ba su kira mu ba. Sai muka bar wajen. Sai na ce mata akwai wani hotel a nan Abuja ta nan Wuse, gaskiya mu koma gurin, ni ba na son inda muke zaune saboda ban da kwanciyar hankali, kuma akwai mutane da yawa a gidan. Muka tafi. Tun ranar da muka tafi, cin mu da shan mu da kuɗin hotel a aljihuna yake fita. Kuɗin da zan zo in yi aiki da shi nake gaya miki aljihuna yake fita. Aka gama wannan abun ba su ba mu waya ba sai ranar kwana 6 take ce min ita fa ta gaji da zama Abuja, za ta tafi. Sai nake ce mata ni kuma ba zan iya zuwa gida ba saboda a daidai wannan lokacin da nake cikin damuwa, in na je mama za ta damu da yawa. Sai ta ce min to shikenan mu wuce gida. Sai na ce to. Muna sauka Kaduna sai ga kiransu, yanda ka san muna tare da su. Sai suka kira ta ta wayanta, hello, sai ta ce ya gajiya sa? Sai ya ce ina Zainab? Ta ce ga ta. Ya ce ba ta waya, sai ta ba na ansa. Sai ya ce ki zo ƙarfe 8 na dare waje kaza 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 ki karɓo wayoyinki. Wallahi muna shiga Kaduna na sauka a mota, na ƙara hawa motan Abuja na dawo. Na zo gida muka na ɗauki mamana da yayana muka tafi wajen DSS ɗin nan. Aka tattauna, ai su ba su ɗauki abin da zafi ba, kawai da yanda suka tambaye ni ne na ƙi yadda an laifi. Na ce ranka dai ya zan anshi laifi na? Sai mama ta ce min ki shiru. Sai na ce to shikenan, tunda ni ban yi ba. To in taƙaice miki labari, tunda suka bani wayoyin nan ban ƙara zama lafiya ba, ban ƙara zama lafiya ba, sai da na hwaɗi na tashi. Wa ma yi tunanin zan tashi? One funny thing, bayan na samu lafiya na dawo masana'antar, labarin da na iske yana yawo a kaina shine babban abin tashin hankalin. Wa'innan su ce ai Zainab shaye-shaye ce ta haukace, wa'innan su ce ai a ɗaura aka fitar ita, kowa da abin da yake faɗa. Saboda suna ban wayan washe gari na kama hanya ni zan zo Jos. Na ce mata ta sa min kayana a kawo min Jos, saboda kuɗin da za mu yi ma aikin na riga na kashe su gaskiya a hotel ɗin nan, sai in na samu. Na zo Maraba, to ina ga tun da na shigo Maraba da na hwaɗi ban ƙara gane inda nake ba. Daga karɓan wayoyin nan fa ki gane. Haka muka yi ta lilo a nan da ni daga nan daga Abuja na kira a Baba Ari, bana manta a lokacin. Nake ce mishi ga abin da yake faruwa baba, ban da lafiya kaji kaji. Sai ce min ki zo Kano za a samu, insha Allah zan haɗa ki da wani ya baki. To fa shine na shiga Kano na tafi wannan hotel ɗin, abinka da mara lafiya. Kwana na 3 duk za su kira ni su ce min za ki retaining ne ko za ki checking out? In ce musu zan yi retaining, amma ba a taɓa turo mutum ya gyara min ɗakin ba. To sai na yi fushi, sai na fara faɗa. To yanayin faɗan da nake yi ne ba na natsuwa ba da kuma abubuwa dai gaba ɗaya su ma sun tsorata, sai aka dawo da ni gida daga nan Kano. To ina ga tun daga dawowa da ni da aka yi da gida na warke, na dawo masana'antar nan na ji labarin Safara'u, ban ƙara zama lafiya ba.